Mallakar kuɗi, dakata ɗan uwa, ka tsaya ka saurari wannan sirri ne wanda za ka mallaki kuɗaɗe manya-manya, wanda in dai ka saurari wannan sirrin, to darajar Manzon Allah na tabbata za ka yi min addu'a, za ka yi wa Annabi salati, kuma za ka yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan sirri ne wanda ko wanda ya haife ka, ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da mutum, ya ɗauki wannan gundarin sirrin, ya ɗauki tushen shi ya sanar da kai, to ya cika maƙura gurin masoyinka. To wannan sirri ne wanda za ka mallaki manya-manyan kuɗaɗe har naira miliyan 100 ko kuma dala na miliyan 100 ko saifa na miliyan 100. Wannan sirri ne wanda za ka mallaki kuɗi miliyan 100. Kuma wannan sirri ne wanda mun aikata shi, mun ƙara yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma mun ba da wannan sirri a wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV, wanda mutane da yawa sun aikata wannan sirri kuma alhamdulillahi. Dalilin da ya sa muka sake jaddada wannan sirri, duba da yanayin sallah da ta kawo kai, ga mutane an yi hidindimun azumi, an kakkashe kuɗaɗe, ga hidindimun sallah, ga iyaye, 'yan uwa da abokan arzika, ana so a taimaki mutane, a yanka, a yi abubuwa, ga yanayin rayuwa tana ta tsefewa sai a hankali. To wannan sirri ne wanda in dai ka aikata shi za ka mallaki kuɗi har miliyan 100 ko naira miliyan 100 ko dala na miliyan 100 ko saifa na miliyan 100 ko euro ko CD ko pounds ko ringgit ko lira ko dirham. Kowanne kalar kuɗi za ka saka niyya, innamal a'malu binniyati, shi aiki niyya ce. Za ka sanya niyyar kalar kuɗin da kake so, za ka fitar da kuɗi miliyan 100 kuma da kanka, da kanki, a ɗakinka, a ɗakinki, a ɗakinku. Wannan sirri za ka iya aikata shi, za ku iya. Wannan sirri ne wanda kowa zai iya yi, ba ya da wata wahala. Wahalarsa shine ka mai da hankali, ka sa a ranka za ka yi. Wannan sirri yadda ake yin shi, abubuwa ne ake samu guda uku. Na farko za ka samu turaren Zanon, original Zanon, modern ɗin ƙasar Saudiyya. Abu na biyu za ka samu kaucin gora. Yauwa, abu na uku shine za ka samu zaiba, original zaiba, jar zaiba ruwanta. Sai ka samu ƙatuwar ƙwarya, sai ka zuba wannan kaucin, ka zuba wannan zaibar, sai ka zuba wannan turaren, sai ka kawo faifan, sai ka rufe, sai ka sa ɗaki wanda ba mai shiga cikin ɗakin har ka gama aikin, ba a so kowa ya shiga ɗakin. Sai ka shiga cikin wannan ɗaki, sai ka nemi guri, sai ka zauna. Ka aje wannan abubuwa a gabanka, sai ka miƙe tsaye, sai ka fara lazuminka kamar haka: Ajib ya Maimunatul Jinni wal Insi, ajib ya Maimunatul Jinni, ajib ya Maimunatul Jinni, ajib ya Maimunatul Jinni. Za ka yi shi, sirri ne na Maimunatu. Eh, kana ajib ya Maimunatu, to kana cikin kiranta. Eh, da Hausa kana nufin ki zo Maimuna, ki zo Maimuna. To wannan turaren za ta bayyana, ta shanye turaren, ta ɗauke kaucin da wannan ruwan zaibar, sai ta aje ma gundarin kuɗi na miliyan 100. Wannan sirri ne wanda gaskiyar magana ku riƙe shi, ku aikata shi, domin wannan sirrin in dai ka riƙe shi ya ishe ka a rayuwa. Kuma za ka iya yin wannan sirrin duk shekara. Eh, duk shekara ake yin shi. Muna godiya sosai.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.